Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abubakar Atiku Abubakar, wadda ɗa ne wajen tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya sauya sheka daga PDP zuwa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani kan matakin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya ɗauka na shiga jam'iyyar APC. Atiku Abubakar ya bayyana cewa sauya shekar ba ta daga cikin abin da ya fi damunsa a yanzu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na X a daren ranar Alhamis 15 ga watan Janairun 2025. Legit ta rawaito yadda ɗan Atiku Abubakar, Abubakar Atiku Abubakar, wadda aka fi sani da Abba, ya shiga jam'iyyar APC a ranar Alhamis 15 ga watan Janairun 2026 a harabar Majalisar Tarayya. Abubakar Atiku Abubakar ya samu tarba daga wajen mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin tare da manyan shugabannin APC daga shiyar Arewa maso gabas. Da yake jawabi a wajen taron, Abba ya sanar da cikakken goyon bayansa ga APC, yana mai bayyana lokacin a matsayin abin tarihi kuma na kashin kai. Hakan kuma ya umarci dukkanin jagororin membobin ƙungiyar siyasa da ya kafa a 2022, wadda a baya aka sani da Haske Atiku Organization, da su gaggauta shiga APC tare da marawa ajandar Renewed Hope ta shugaba Tinubu baya. Sai dai da yake mayar da martani, Atiku, wadda ke neman takarar shugaban kasa a jam'iyyar ADC, ya ce matakin na ɗansa abu ne na kashin kansa. "Matakin ɗana Abba Abubakar ya ɗauka na shiga APC nasa ne na kashin kansa. A tsarin dimokuraɗiyya irin wannan zaɓi ba sabon abu ba ne kuma ba abin tayar da hankali ba ne, ko da kuwa siyasa da alaka ta jini sun haɗu. A matsayina na ɗan dimokuraɗiyya bana tilastawa 'ya'yana a batun abin da suka yarda da shi, kuma tabbas ba zan tilastawa 'yan Najeriya ba. Abin da ya fi damuna shine mummunan mulkin APC da tsananin wahalhalun tattalin arziki da zamantakewa da ta ɗorawa al'ummarmu. Ina ci gaba da jajircewa wajen aiki tare da masu kishin ƙasa masu ra'ayi iri ɗaya domin dawo da ingantaccen mulki da kuma 'yan Najeriya wajen sahihan zaɓe da zai dawo sauƙi, ƙwarin gwiwa da ci gaba, in ji Atiku. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.